إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ورجع فانتيكن من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 7, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, istiqama, tsayuwa akan Alkur'ani da sunna kan fahimtar magabata, tare da ambato hanyoyi ko kuma firaq, wato bangarori ko ƙungiyoyi da suka saba wa istiqama, da kuma bayani akan shubuhohinsu da kuma yin raddi akan wa'annan shubuhohin. Wannan ne zai zama majalisi na 73. Littafin Ibn Taymiyyah ne, Abul Abbas Shaykhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Muna cikin faslun ya ta'allaqu bis sama, fasali da yake da alaka da mas'ala ta as-sama. A darasinmu na ƙarshe mun shiga gabar magana ta gaba da malam ya kawo ta Kushairi, wadda yayi a cikin littafinsa Ar-Risalatul Qushairiyya, yake kuma mai da martani a kai. Za mu ɗan dawo baya kaɗan daga inda ya ce wa ƙala Abul Qasim. Kuma Abul Qasim ya ce wa qad ruwiya anna rajulan anshada bayna yaday nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fa qala. Tace hakika an ruwaito wani mutum, wai wani mutum ya rera a wa'annan baitittuka na waƙe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce: aqbalat falaha laha aridani kasabaji, adbarat faqultu laha wal fuadu fi wahaji, hal alayya wayhakuma in ashiqtu min haraji. Wai ta fuskanto, ma'ana masoyiyarsa, falaha laha aridani, sai muƙamuƙinta, muƙamuƙi wato kumatinta guda biyu, wato sai suka hasko mata, sai suka haska kumatunta saboda kyau, sai kumatunta guda biyu suka haska kamar walƙiya, kasabaji, kamar dai dutsen sabaji. Sabaji wani dutse ne da mata suke ado da shi, yana walƙiya baki, wani dutse ne baki da mata suke ado da shi, sai yana haske. To kamar haka wai kumatunta yake haske saboda kyau. Adbarat, ya ce kuma da ta ba da baya, fa qultu laha, sai nace mata, wal fuadu fi wahaji, zuciya fa tana cikin ruruwa da wuta na soyayyarki. Zuciya wai tana cikin ruruwa da wuta na soyayya. Ha, ba a ji? To daga mikron ne. To shine wai yake cewa hal alayya wai hakuma in ashiqtu min haraji, wai akwai wani abu na laifi a kaina kai canku idan har na yi soyayya? Idan na yi soyayya akwai wani abu na damuwa a kaina? Wai yake yin tambaya. Suka ce wai faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la haraja insha Allah, ba wani laifi akan ka dan kayi soyayya in Allah ya so. To hujjar Kushairi a nan, an rera waƙe gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba, wanda ya nuna waƙa ya halatta. Shine yake so yayi hujja da wannan, an yi waƙa a gaban manzon Allah ta soyayya ma, amma kuma da ya tambaya ya ce ina da laifi, manzon Allah ya ce baka da laifi. Yana so ya nuna inda laifi ne to kaga da sai manzon Allah ya hana shi.
Fa qultu, Ibn Taymiyyah ya ce sai nace wannan hadisin batil ne. Gashi nan mai tahqiqi ya sa lamba, mai takhriji ya ce batilun, hadisin batil ne. Unzur ta'liq al-Albani rahimahullah, ka duba ta'liqin da Albani yayi masa, Allah ya ji kansa da rahama, a shafi na 150, fi ada'i ma wajaba min bayani wad'il wadda'in fi Rajab. Sunan littafi ne da wani malami Sheikh Umar bin Hassan ya wallafa. To da ya zo yana yin ta'aliki akan hadisan da suka zo a ciki ko akan littafin, da ya zo kan hadisin sai ya ce hadisin batil. To shi ma nan Ibn Taymiyyah ya ce qultu, nace hadha alhadisu mawdu'un, wannan hadisin mawdu'i ne, hadisi ne na ƙarya, bittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadis, wannan bisa ga ittifaqin wato ma'abuta ilimi game da hadisi, wanda suka san ilimin hadisi sun yi ittifaqi akan cewa hadisi ne mawdu'i, la asla lahu, bai da asali a cikin littattafan hadisi, bai da asali, haka kake jin sa kawai a bakunan mutane ko mawaka ko wani abu irin wannan. Walaysa huwa fi shay'in min dawawinil islam, kuma shi ba za ka same shi ba a cikin wani abu na littattafan musulunci, sai dai littattafai na waƙe-waƙe da sauransu, amma za ka same shi ba a cikin littattafai na musulunci, balantana kuma littattafan hadisi. Walaysa lahu isnad, kuma duk inda ka same shi zaka samu bai da isnadi, babu isnadi, sai dai kawai a ce wa qad ruwiya anna rajulan anshada, bai da haka kawai ake kawo shi, an ruwaito wani mutum yayi waƙa, ba isnadi, haka ake kawo shi. Bal huwa min jinsil hadisi al-akhar, ya ce wannan yana daga jinsin wani hadisi irin sa, alladhi qila fihi, wanda aka faɗa game da hadisin cewa inna arabiyyan ata ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa anshadahu, cewa wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sai ya rera masa wani waƙe, ya ce qad lasa'at hayyatul hawa kabadi fala tabibun laha wala raqi illa al-habibu alladhi shughiftu bihi fa innahu ruqyati wa tiryaqi. Wai macijiyar soyayya ta sari zuciyata, yake faɗa, macijiya ta soyayya ta sari zuciyata, fala tabibun laha wala raqi, da haka ba ta da likita da zai magance wannan dafi nata, wala raqi, kuma ba wani mai ruƙuya da zai ruƙuya dafin nata, tasirin dafin nata ya tafi, ita wannan macijiyan ta soyayya. Illa alhabibu alladhi shughiftu bihi, sai fa kadai masoyin nan da na kamu da ciwon sansa, fa innahu ruqyati, to a gurinsa ne ruqya ta take, wa tiryaqi, da kuma maganin dafina. Wai shi ma aka ce a gaban manzon Allah wani balaraban ƙauye ya rera wannan baituttukan. Wa hadha aidan mawdu'un bi ittifaqi ahli al-ilmi kadhibun muftara. To wannan shi ma hadisi ne mawdu'i bisa ga ittifaqin malaman ilimi, ƙarya ce da aka kirkira. Hadisi ne mawdu'i, ce ka duba Kashful Khafa, nan ya rubuta Kashful Haqa, amma ba daidai ba ne, tashifi ne. Kashful Khafa sunan littafin, Kashful Khafa wa Muzilul Ilbasi wa Muzilul Ilbas na al-Ajluni, malam Ajluni, ya ce ya kawo shi da lamba ta 2042, ya ce mawdu'i ne hadisin, yaji Ajluni. Haka hadisin bai inganta ba, wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa ana hadisi ne mawdu'i, hadisin ƙarya. Wa kadhalika ma yurwa min annahum tawajadu wa annahum mazzaqul al-khiraqa. Haka kuma abin da ake ruwaitowa cewa wai su sahabbai sun samu alwajdu. Wajadi shine wani abu da suke samu idan ana rera waƙe a majalisus sama, sai ka samu alwajdu, wani abu da kake ji a ranka wanda zai motsa maka soyayya, ko ya motsa maka baƙin ciki kai kuka, ko ya motsa maka farin ciki, wani ma har ya tashi yana rawa saboda farin ciki, saboda waƙar ta motsa masa zuciya, ko wani abu irin shine alwajdu. To wai sahabbai lokacin da ake rera wasu baitittuka a gabansu, su ma sun samu wannan wajdu din, su sahabban manzon Allah. Wa annahum mazzaqul khiraqa, wai har suka yi ta yaga rigunansu, Saboda sun samu alwajidu, irin yadda sufaye suke samun irin wannan. In ana waƙe kaga sufi yana yaga riga, ko yana marin kansa, ko yana tsalle yana faɗuwa, ko yana birgima, ko yana dukan mai waƙen ma. Na ga wani bidiyo ina nan da shi, shi ma shi mai waƙen yana ta rerawa, kawai sai wani ya zabura ya ta kai mashi kutufo. Eh, kaga alwajadu, sai da aka riƙe shi da kyar yana ta dukan mai waƙar. To wai wajadu ne, ba komai wannan, ba wata damuwa, shi ya dako a banza, ya sha dukan banza wannan shi. Tasirin waƙar ne har ya harzuka shi ya kai ya samu wannan matsalar. To wai sahabbai ma sun taɓa samun irin wannan, suka yi ta yaga rigunan su wa nahwu zalika, da abin da ya kama da haka. Mala ya ce kullu zalika kadhibun, dukkan wannan abin da aka faɗa din ƙarya ne. Lam yakun fil quruni thalasa, nan ne ci gaba da karatun. Lam yakun fil quruni thalasa, bai faru ba a cikin karnonin nan guda uku gaba ɗaya, ba a taɓa samun wannan ba daga magabata. La bil Hijaz wala bil Sham wala bil Yaman wala bil Iraq wala Khurasan. Bai faru ba a Hijaz, yankin Larabawa, bai faru ba a Sham, Siriya da sauransu, bai faru ba a Yemen, bai faru ba a Iraki da Khurasan. A cikin karnonin nan guda uku mafiya falala ba a samu irin wannan ba. Man yajtami'u ala hadha sama al-muhdas, a samu wasu al'umma da za su riƙa taruwa ko da suke taruwa akan wannan majalisi na sauraron waƙe da kiɗa da waƙa, wannan ma suke taruwa su saurara, ba a samu ba. A ce ga wasu sun taru da nufin majalisus sama, wani majalisi ne na addini wanda ake taruwa don a saurari kiɗa da waƙa don a samu wani wajadi ko wani abu irin wannan. Cikin ƙurun al-mufaddala al-thalasa ɗin nan ba a samu wanda suke taruwa da nufin sauraron waƙa da sunan addini ba, babu. Balantana ma har a ce sun harzuka sun yaga riguna da sauransu. Fadlan an yakuna kana nadhiruhu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, balantana ma a ce ya kasance irin wannan ya faru a zamanin manzon Allah. A cikin qurunul mufaddala guda uku nan kaf ma ba a samu wanda suke taruwa da nufin majalisus sama, babu, a samu ba. To balantana ma a ce kuma wannan ya faru a zamanin manzon Allah har sahabbai sun samu wajadu, sun samu alwajadu har sun yaga rigunansu. Wannan kaga ƙarya ce. Wala kana ahadun yumazziqu thiyabahu, ba a samu wani ɗaya daga cikin su ba da yake yaga rigarsa. Wala yarqusu fi sama'in, ko kuma ya tashi yana rawa fi sama'in saboda wani waƙa da yake sauraro, waƙan ta tsuma shi ta harzuka shi ya tashi yana rawa. Cikin qurunul mufaddala babu. Kuma da zaka ga sufaye a yau suna tika rawa, ana kiɗa ko kiɗan mindiri ko wani zikiri da abin da suke da suna zikiri ko kasida, su tashi suna rawa. A wancan lokaci babu. Wala shay'un min zalika aslan, ba wani abu daga wannan aslan. Bal lamma hudisa at-taghbir fi awakhir al-mi'a ath-thaniya, Allah ya ce bal ma a lokacin da aka kirkiri abin da ake kira at-taghbir fi awakhir al-mi'ati ath-thaniya, a ƙarshe ƙarshen shekara ta 200, ƙarshe ƙarshen shekara ta 200 bayan hijira, a lokacin aka kirkiri abin da suke kira at-taghbir. Wa kana ahluhu min khiyar as-sufiyya, kuma ya kasance waɗanda suke aikata shi taghbir din suna daga cikin zababbun sufaye. Wa hudasa min jihati al-mashriqi allati yatlu'u minha qarnu ash-shaytan wa minha al-fitan, kuma ko kuma abin nan wa hadasa min jihati al-mashriq, ya faru ta sashen gabascin duniya, daga gabascin duniya wannan takbir din ya faru, allati yatlu'u minha qarnu shaytan, wanda dama wannan ɓangaren na gabascin duniya daga can ne kahon shaytan zai fara fitowa, can ne kahon shaytan zai fara fitowa. Wa minha alfitan, daga can ne fitintinu na ƙarshen duniya za su fara kunno kai. To daga can at-takbir din shi ma ya samo asali a ƙarshe-ƙarshen shekara ta 200. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i radiyallahu anhu ya ce khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathahu zanadiqa. Yace na baro a garin Baghdad wani abu da zindiƙai suka kirkire shi, wato munafikai kenan, wanda munafircin su ya bayyana a fili, ba sa ma iya ɓoye shi saboda ya gawurta. Yusammunahu at-taghyir, suna kiran ko at-taghbir, suna kiran wannan abin da suna at-taghbir. A lokacin aka kirkire shi bai shahara ba, daga can ya kunno kai daga Baghdad, gabashin duniya. Yace la'allahu min istikhdami al-ghubayra. Yace mai yiwa saboda suna amfani da abin da ake kira al-ghubayra. To nan ya sa wani sadun da lambar uku, lahum lahu, to akwai tashifi da aka samu. To da yake kuma ta'ali wannan mai tahqiqi ne, ba inda zaka koma ka dubo ya abin yake. Idan dole in ba mu gane ba mu bar shi a haka. To wanzur ta'rifu shaykh lahu, ka duba ta'rifin da Sheikhul Islam yayi wa abin da ake cewa at-taghbir a can baya. A can baya mun yi magana akan shi. A can baya mun yi magana akan sa. Ma'ana wani abu ne suke yi, wasu na cewa suna amfani da bulala, suna dukan ƙasa, ƙura tana tashi, sai ake kiransa at-taghbir. Wasu kuma suka faɗi abu wanda ba wannan ba, mun yi ta'rifin sa a baya. Wallazina shahidu hadha al-lahu, to waɗanda suka halarci wannan wargin, wannan wargi na shagala, muta'awwilina min ahli as-sidqi wal ikhlas was salah. Nan yusammunahu at-taghbir, yasudduna bihi an-nasa an al-Qur'an. Ba mu karanta wannan. Nace na baro a garin Baghdada wani abu da zindikai suka kirkiro, suna kiransa at-taghbir, suna kange mutane da shi daga sauraron Alqur'ani, suna ƙoƙarin raba mutane da sauraron Alqur'ani da wannan at-taghbir kin. To daga nan ne abin ya faro asali, haka ya ta gawurta har zuwa lokacin da ya shahara, har ma mutane suka karɓe shi. Wanda suka karɓe shi su ne sufaye. Dama duk hayaniya tana cikin su. In ka shiga cikin tasha ta sufanci, ba abin da ba za ka tarbo ba, ba abin da babu, musamman sufanci irin na yau, gulatu sufiya, ba irin abin da ba za ka tarbo ba in ka shiga ciki. Yahudanci za ka samu a ciki, za ka samu Kiristanci a ciki, za ka samu Budanci, 'yan Buda, addinin 'yan Buda a ciki. Ba wani kwamacala da babu a cikin wannan tashar, komai su karɓansa suke. Wallazina shahidu hadha al-laghu, waɗanda suka halarci wannan laghu din, muta'awwilina min ahli as-sidqi wal ikhlasi was salah. Yace wanda suka karɓe shi masu tawili ne daga ma'abuta gaskiya da ikhlasi da kuma gyaruwar zuciya. Ana mutanen kirki ne, akwai ikhlasi tare da su, akwai gaskiya tare da su, amma sun karɓe shi ne ta hanyar tawili. Sun karɓe shi ta hanyar tawili. Wannan yana samawa wasu daga cikin su uzuri, waɗanda suka karɓe shi ba wai dan sun yarda batil ba ne, a sun karɓe shi da tawili. To sai ka samu cikin su akwai ma'abuta gaskiya da ikhlasi da salah, amma kuma ta hanyar tawili suka yadda da wannan. Ghamarat hasanatuhum ma kana lahum fihi wa fi ghairihi min as-sayyi'ati aw al-khata fi waqi al-ijtihad. Yace kyawawan ayyukansu sun dulmiyar da abin da yake tare da su na wannan takbir din ko as-sama din, wa fi ghairihi, da waninsa na kurakurai da ake samu daga gare su, min as-sayyi'ati, na munanan laifuffuka, aw al-khata, ko kurakurai. Suna da kurakurai, amma in ka kalli kyawawan ayyukansu sai ka ga kurakuransu sun nitse, sun narke a cikin kyawawan ayyukansu. Fi waqi al-ijtihad, wato a abin nan waƙi'i na ijtihadi, tunda abu ne da suka karɓe shi ta hanyar ijtihadi, ko kuma abubuwa da aka samu na kurakurai daga gare su, yawanci suna fadawa cikin su ne ta hanyar ijtihadi da tawili. Wa hadha sabilu kulli salihi hadhihi al-umma fi khat'ihim wa zallatihim. Wannan kuma shine tafarkin dukkan nagartattun wannan al'ummar a kurakuransu da kuma zallat ɗinsu, talalladiya da take ɗaukansu. Galibi talaladiyar tana ɗaukansu ne su faɗa cikin kuskure ta hanyar tawili ko ijtihadi.
Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin yukaffiru Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Yace wallazi ja'a bis-sidqi, shi kuma wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata shi wannan gaskiyar, ulaika humul muttaqun, to wannan su ne masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so, suke da buƙata, suke nufi a wajen ubangijinsu. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Yukaffiru Allahu anhum aswa alladhi amilu, domin Allah subhanahu wataala ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata, wa yujziya abin nan wa yajziyahum ajrahum, ya kuma sakanka musu da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Wato Allah subhanahu wataala yana kankare wa mutanen kirki masu gaskiya, wanda suka ga gaskiya suka karɓe ta suka gaskata ta, to wa'annan daga cikin abin da Allah yake musu na sakayya har da kankare musu miyagun laifuffukansu. Allah yana kankare musu munanan laifuffukansu ko mafi munin abin da suka aikata, sannan ya saka musu da ladansu da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. To kaga idan mutum ya fada kuskure cikin mutanen kirki, in dai ta hanyar ijtihadi ne ko ta hanyar tawili, to ana masa uzuri akan wannan, kuma akan kalli kyawawan ayyukansa ne, a kalli yawansu, wanda wannan zai sa a kawar da kai daga kurakuransa, sai dai a yi gyara kawai a kansu, amma wannan ba zai taɓa darajarsa ko mutuncinsa ba, sai dai a yi gyara akan kuskurensa, wanda kowane ingarman doki yana da sansahe ko yana da tuntuɓe da yake yi ya faɗi ko mai ƙarfinsa. Baka ba wani mai wanda ba yin kuskure daga cikin bayan Allah, domin babu masumi sai annabawa. Wa zalika kal muta'awwilina fi tanawul muskiri, wannan abin da ya samu irin wa'annan da suka fada cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sunan addini ta hanyar tawili da ijtihadi, matsayinsu kamar matsayin masu yin tawili ne a wajen shan abin da yake sa maye. Min salihi ahlil Kufa, daga cikin mutanen kirkin mutanen Kufa, daga nagartattun mutanen Kufa ko wanda suke ganin halaccin shan annabiz, annabiz kuma yana sa maye, amma suke ganin nabiz ba giya ba ne, tunda ko ba giya ba ne, dan haka dan an sha shi, in dai an sha shi matakin da ba zai sa ka maye ba, suka ce ba haramun ba ne. Wa man ittaba'ahum ala dhalik, da wanda ya bi su akan wannan fahimta tasu, wa in kana al-mashrubu khamran, duk da ko wannan abin sha giya ne, la yashukku fi dhalika man ittala ala aqwali an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa aqwali sahaba, ba wato baya yin shakka akan haka duk wanda yake yin tsinkaye, yake leke, yake bincike akan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai, ya san cewa nabi yana samaye, dan haka giya ne. Kuma manzon Allah ya ce kullu muskirin kham, duk abin da yake sa maye giya ne. Haka duk wanda yake karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai baya shakka akan cewa nabiz giya ne. Amma duk da haka su a wajensu ta hanyar ijtihadi da tawili suke ganin a'a, ba giya ba ne, giya daban, nabiz daban. To kaga wannan ba za ka kalli wannan kadai ba ka lalata duka aikinsu, tunda mutanen kirki ne. In ka koma ta wani ɓangare, ɓangaren aƙida da salaha da ikhlasi, za ka samu suna da wannan. Aka wannan kuskure nasu zai narke a cikin kyawawan ayyukansu. Wa kadhalika almutaawwiluna lil mut'ati was-sarf min ahli Makka ko min ahli Makka. Haka waɗanda suke yin tawili a cikin auren mut'a da kuma abin da ya shafi canji wanda yake akwai riba, ribal fadl a ciki, daga cikin mutanen Makka. Su ma wannan ta hanyar tawili ne da ijtihadi wannan ya faru. Muttabi'ina lima kana yaquluhu Ibn Abbas, sun yi hakan ne suna masu bin abin da Ibn Abbas yake faɗa game da wannan. Wa in kana qad raja'a an dhalika aw zadu alayhi, duk da Ibn Abbas yayi taraju'i, Daga wannan fahimta tashi game da mut'a da kuma as-sarf, ya yi taraju'i daga wannan, ko kuma su sun ƙara akan abin da ya faɗa ma. Shi da iya inda ya tsaya, da suka zo ba su tsaya na sai suka ƙara. Abin da ya faru kenan. Iz la yashukku fi dhalik, domin baya yin shakka game da wannan, wa annahu min anwa'ir riba al-muharram, cewa as-sarf wanda yake akwai ƙari yana daga cikin nau'ukan riba wanda yake haramu, canji wanda za a canza zinari da zinari, wani ya ƙara ma wani, a samu ribal fadl, babu shakka cewa haramun ne. Yana daga cikin nau'ukan riba al-muharram. Wan nikah al-muharram, haka auren mutu'a yana daga cikin aure wanda yake shari'a ta haramta shi. To baya yin shakka akan wannan man ittala ala nususin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake bincike a cikin nassoshi na hadisan manzon Allah baya shakka akan haramcin ribal fadl, baya shakka akan haramcin auren mutu'a. Amma tare da haka an samu su da suka fada kuskure ta wannan ɓangaren, suke ganin halaccinsa ta hanyar tawili ko ta hanyar biyayya ga wani, abinda ake cewa taqlidanci, abinda Ibn Abbas yake faɗa. Wa kadhalika almutaawwiluna fi ba'd al-at'ima wal hushush min ahli al-madina. To haka waɗanda suke yin tawili a wani sashi na kayan abinci da wasu, wato wani sashi na ciyawa da ake amfani da ita wajen sa maye, kamar taba da ganyen wiwi da sauransu, min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madina, wanda aka samu sun yi tawili akan wa'annan abubuwa, suke ganin rashin haramcin su. Wa in kana la yashukku fi tahrimi dhalika man ittala'a ala nususin nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi, duk da duk wanda yake yin bincike a cikin nassoshin manzo Allah da hadisan abin nan, nassoshin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, baya shakka akan haramcin wannan, baya shakka. Amma duk da haka an samu wanda suka fada a cikin kuskure cewa wannan abubuwa ne da suka halatta. Wa kadhalika ma dakhala fihi man dakhala min as-sabiqina wat-tabi'ina min al-qital fi al-fitna. To haka abinda ma dakhala fihi man dakhala, abinda wanda ya shiga cikin sa ya shiga, min as-sabiqin, daga cikin magabata har da sahabbai, wat-tabi'ina da tabi'ai, aka samu wanda ya shiga cikin wannan daga cikin su ya shiga, min al-qitali fil fitna, na yaƙe-yaƙe da aka samu a lokacin fitina. An yi yaƙe-yaƙe, yaƙin Jamal, yaƙin Siffin da sauransu. An samu kuma wasu daga cikin magabata, sahabban manzon Allah da tabi'ai, sun shiga cikin wannan yaƙin, alhali kuma yaƙi ne na fitina. Wal baghi, yaƙi ne na al baghi, wato ƙetare iyaka, zalunci, wanda suka koma ɓangaren Muawiya, sun zama ahlul baghi. Amma wasu suka shiga tare da su kuma suka kama musu bisa tawili, ma'a ma ulima fi zalika min nususil kitabi was sunnah, tare da abin da aka sani tattare da wannan na kuskure a cikin nassoshi na Alqur'ani da sunna, cewa man taraka alqitala was sulh, wanda ya bar yaƙi ya nemi sulhu, shi yafi zama daidai fiye da wanda ya shiga cikin yaƙi ko kuma wanda ya ƙi yadda a yi sulhu. An ce wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum, haka Qur'ani ya faɗa, haka kuma hadisan manzon Allah suka yi magana akan wannan. Za a zo kwanaki na fitina, wanda yake zaune yafi wanda yake kwazo a ciki, yafi wanda yake tafiya a hankali, wanda yake zaune yafi wanda yake tafiya a ciki, wanda yake kaza. Ma'ana ana nuna wanda ya nesa da abin shi yafi zama daidai fiye da wanda ya shiga cikin wannan fitina din. To duk wanda yake karanta irin wannan baya shakka akan yin hakan kuskure ne, amma an samu wasu cikin sahabbai sun shiga wannan kuskuren. Yace to fama ta'awwala fihi qaumin min dhawil ilm wad din, haka abinda wasu mutane daga cikin ma'abuta ilimi da addini suka yi tawili a cikin sa, min mat'umin aw mashrubin aw mankuhin aw mamluk, na abin da ya shafi abinci ko abin sha ko abin aura ko kuma abin mallaka na dukiya, aw mimma qad ulima anna Allah qad harramahu wa rasuluhu, ko kuma daga irin abin da aka san cewa lallai Allah subhanahu wataala ya haramta shi, manzansa ma ya haramta, Amma aka samu wasu daga cikin ma'abuta ilimi, ma'abuta riƙo da addini sun fada ciki, to lam yajuz ittiba'uhum fi dhalik maghfuran lahum, baya halatta a yi musu biyayya a cikin wannan, domin su kuskuren su an gafarta musu, dan su yi kuskuren ne bisa tawili ko ijtihadi, su kuskuren su an gafarta musu. Amma baya halatta a ce to tunda malam wani sahabbai sun yi fito na fito da shugabanni, haka mu ma yanzu ya halatta mu yi. Sahabbai sun yi, wasu daga cikin sahabbai sun yaƙi Ali yana khalifa, haka mu ma yanzu ya halatta mu yaƙi shugaba. Ko wasu daga cikin sahabbai sun yi kuruji ga wani hakimi daga cikin shugaba, mu ma ba a la'akari da wannan. Komai girman malami, ko da sahabi ne, iyakacin ƙarshen malantaka dai sahabantaka, ko sahabi ya yi kuskure ya samu zalla, ba abin sa akan wannan kuskuren, duk da shi laifinsa an yafe masa. Wa in kanu khiyar muslimin, ko da ko wanda suka aikata laifin ko kuskuren suka fada cikin kuskuren suna daga cikin zababbun musulmi, ba abin su akan wannan. Wallahu qad ghafara li hadhihi al-umma al-qata' wan nisyan, domin Allah ya gafarta wa wannan al'umma abin da suka yi bisa kuskure da abin da suka yi bisa mantuwa, Allah ya yafe musu, kama dalla alaihi alkitabu was sunna, wanda alqur'ani da sunna ya nuni zuwa ga wannan. Wa huwa subhanahu yamhu sayyi'ati bil hasanat, kuma shi Allah tsarki ya tabbatar masa yana shafe munanan ayyuka da kyawawan ayyuka. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at, kuma yana karɓan tuba daga bayinsa idan suka yi kuskure, suka gano sun yi kuskure suka tuba, Allah yana karɓa kuma yana yin yafiya game da kurakuransu. Haka wanda ya ijtihadi ko ya tafi akan wani abu na kuskure bisa ga tawili, wannan ba a yi masa biyayya akan wannan. Shi kuma wannan kuskure nashi an gafarta masa, ba a kama shi da wannan da laifin wannan kuskuren. Yace wa bihadha, to da wannan bayanin da muka yi, yahsulu aljawab, amsa za ta samu. Amma zakarahu Shehu Abu Talib al-Makki fi kitabihi Qutul al-Qulub, game da abin da Abu Talib al-Makki ya faɗa a cikin littafinsa da ya kira shi Qutul Qulub. A cikin wannan littafin, haisu zakara annahu ma ankara as-sama'a mutlaqan ghayr muqayyad, man ne ko man ankara, haisu zakara annahu man ankara as-sama'a mutlaqan ghayr muqayyad faqad ankara ala 70 siddiqa. A cikin littafin Qutul Qulub, Abu Talib al-Makki yake cewa duk wanda ya inkarin waƙa mutlaqan a sake ba tare da kaidi ba, ghairu muqayyad, ba tare da ya sa kaidi ba, ya ce waƙa kaza ko waƙa kaza, kawai ya ce abin nan as-sama, sauraron waƙa ko kiɗa da waƙa ba daidai ba ne, ya ce duk wanda ya haka faqad ankara ala 70 siddiqan, to yayi inkari akan mutum 70 siddiƙai mutanen kirki. Yayi inkari akan mutum 70, ma'ana shi yana da shaida ta mutum 70 wanda kowannensu siddiƙi ne kuma ya yarda da as-sama. To kamar kana yi ma wa'annan manya-manyan malaman inkari, kamar su kake wa inkari idan kace as-sama ba daidai ba ne. Sai ya ce wal allal inkar al-yawma yaqa'u ala khalqin azimin min as-siddiqin, ya ce mai yiwa ma inkari a yau da muke magana zai abku akan halittu masu girma masu yawa daga cikin siddiƙai fiye da 70 ɗin ma. Mai yiwa inkari a yau ya faru akan fiye da mutum 70 a lokacin da yake magana. Lakin yuqalu alladhina ankaru dhalika aksara min 70 siddiqan. Wa wannan martanin Ibn Taymiyyah ne. Yace wal allal inkar al yawma, Ibn Taymiyyah ya ce mai yiwa inkari a yau ya zamo zai ya abku akan fiye da mutum 70. In shi a lokacin sa yana cewa mutum 70, to in yau ne lokacin da shi Ibn Taymiyyah yake magana, inkarin zai fada kan fiye da mutum 70, dan an samu ƙari wanda suka ƙara yarda da as-sama ɗin nan, kuma dukan su cikin mutanen kirki. Idan inda a ce yau ne zai yi lissafi da inkarin zai abku akan fiye da mutum 70. Lakin yuqalu, sai dai za a ce allazina ankaru zalika aksara min 70 siddiqan wa 70 siddiqan Wa 70 siddiqan, amma waɗanda suka yi inkarin as-sama sun fi siddiqi 70, sun fi kuma ƙarin wasu 70 da kuma ƙarin wasu 70. Wanda suka ce ba daidai ba ne. To za a kiyasta tsakanin 70 so uku da 70 so guda. Kaga in ma wannan za a kalla, to wanda suka yi inkari sun fi wanda suka yadda da abun yawa. Yawwa, in shi yana da siddiqi 70 wanda sun yadda da sama, to akwai siddiqi 70 har so uku. Kaga wajen 210 kenan, waɗanda duk ba su yadda, sun yi inkarin as-sama. Ashe ba wannan ne abin duba ba. Wa hum a'zamu ilman wa imanan wa arfa'u darajatan. Kuma wa'annan da suka yi inkarin as-sama ɗin nan, sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sunan addini, sun fi girman ilimi da imani, kuma sun fi ɗaukakan daraja fiye da waɗancan 70 ɗin da shi Abu Talib al-Makki yake magana a kansu. Falaysa al-intisaru bi ta'ifatin min as-siddiqina ala nuzara'ihim. Dan haka wato ba wai ana goyon bayan wata ta'ifa ba ne daga cikin siddiƙai akan abokanan jayayyarsu, ba haka ake yi ba. Ka kalli wa'annan siddiƙai ne, wa'annan ma siddiƙai ne, to kuma sai ka goyi bayan wata ta'ifa daga ciki akan wata ba tare da ka bibiyi dalili ba. Ba haka ake yi. Idan an samu saɓani tsakanin malamai da kowannensu malami ne, to ba duba za a ga to suwa ne suka fi yawa a koma wajensu, ba haka ake yi ba. Ana kallon suwa suka fi hujja ne, an gane? La siyama man huwa akbar wa akbar bi adall min al-aks. Yace musamman ma waɗanda suke mafi girma. Ba a goyon bayan wata ta'ifa daga cikin siddiƙai akan abokanan jayayyar su, nazara ɗinsu, wato tsarakunsu, musamman waɗanda ba kuma suke sun fi su girma, sun fi su girma, a ce kuma su waɗancan waɗanda ba su kai su ba su suka fi ƙarfin hujja fiye da aka san haka. Ba haka ake yi ba. A ce waɗancan waɗanda ba su kai waɗannan girma ba, ba su kai su matsayi ba, a ce kuma hujjar su ta fi ƙarfi fiye da waɗannan wanda sun fi su girma, sun fi su yawa. Su kuma ka ɗauko maganan su su 70 ɗin ka yi hujja da su, ka ƙyale waɗanda sun fi su yawa, sun fi su girma, sun fi su matsayi. Wannan kuskure ne. Fa in qala abin nan, fa innal qa'ila idza qala, mai faɗa idan ya ce man sharra'a hadha as-sama al-muhdas waj'alahu mimma yutaqarrabu bihi faqad khalafa jamaahir as-siddiqin min hadhihi al-umma wa radda alayhi. Wato wanda ya shar'anta wannan as-sama al-muhdas, sauraro majalisin as-sama da sufaye suka kirkira da iransu ire-irensu, a zauna ana waƙa da sunan addini, waj'alahu mimma yutaqarrabu bihi, ya mayar da shi daga cikin abin da ake neman kusancin Allah da shi. Yace ana zama a yi a saurari waƙe-waƙe da ƙasidu da wane ne da kaɗe-kaɗe, kuma da sunan addini a samu lada. Yace to duk wanda ya haka faqad khalafa jamaahir as-siddiqin, to haƙiƙa ya saba wa jumhur na siddiqai min hadhihi al-umma, daga cikin wannan al'umma, wa radda alaihim, kuma yayi raddi akan su, yayi raddi akan wa'annan mutanen. Duk wanda ya kirkiri wannan ya mayar da shi wani abu ne neman kusanci zuwa ga, to ya saba wa jumhur na siddiqai na wannan al'umma, kuma yana musu raddi ne akan abin da suka yi na inkarin as-sama. To wanda ya faɗi haka, da a ce wani za a samu wani ya faɗi haka, kana qawluhu asahha wa aqwa fil hujja, maganan su za ta fi inganci, ta fi ƙarfi ta fuskar hujja. Da ma su wa zalika, ƙyale kuma sauran hujjoji da ake da su wanda ba wannan ba. Ba da a ce wani zai zo ya faɗi akasin abin da Abu Talibul Makki ya faɗa, zai fi ƙarfin hujja. An gane? Dan shi ya ce duk wanda ya inkarin as-sama to yayi raddi ne akan me? Akan mutum 70 daga cikin siddiƙai. Alhali wanda suka yi inkarin as-sama din sun fi mutum 70, sun linka su uku. To ashe da wani zai zo ya ce duk wanda ya ce as-sama daidai ne, to yayi wa siddiƙai, jumhur na siddiƙai raddi akan abin da suka yi na inkarin as-sama, hujjansa ta fi ƙarfi fiye da ta Abu Talib al-Makki. Gane? Amma duk da haka bai kalli wannan ba, sai ke ƙoƙarin kafa hujja da wannan.
Wa huna aslun yajibu i'timaduhu. Yace dan haka a nan akwai wani asali da yake zama wajibi a lura da shi, a dogara a kansa. Wa zalika, wanda wannan asalin shine anna Allah subhanahu wataala asama hadhihi al-umma. Allah subhanahu wataala ya tsare wannan al'umma ta manzon Allah an tajtami'a ala dalala. Allah ya tsare wannan al'umma akan ta haɗu akan bata, su yi ijma'i akan bata. Allah ya tsare wannan al'umma gaba ɗaya. Da zaran sun yi ijma'i akan abu, to wannan abu baya zama bata. Walam ya'sim ahadaha min al-khata. Amma Allah bai tsare ɗaiɗaikun su daga fadawa kuskure ba. Allah bai tsare ɗaiɗaikun wannan al'umma daga fadawa kuskure ba. Hatta sahabbai suna fadawa kuskure, la siddiqan wala ghayra Siddiq. Allah bai tsare ɗaiɗaikun al'ummar manzo Allah daga fadawa kuskure ba, siddiqi ko wanda ba siddiqi ba, duk suna fadawa kuskure. Lakin idza waqa'a ba'daha fi khata, sai dai idan wani sashi na wannan al'umma suka fada kuskure, fala budda an yuqima Allahu fiha man yakunu ala sawabi fi dhalika al-mas'ala. To ba makawa Allah zai tsayar a cikin wannan al'umma wanda zai kasance akan daidai a tattare da wannan kuskuren. Allah ba zai ƙyale kuskuren ya ci gaba da tafiya ba a kasa gano kuskure ne. Da zaran wani ya faɗa kuskure, ko da sahabi ne, to sai Allah ya tashi wani wanda zai kawo hujjoji da za a gamsu cewa sahabin nan kuskure yayi. Allah ba zai ƙyale kuskuren a ci gaba da tafiya haka a kansa. Mun gane wannan? Duk wanda zai kawo yayi kuskure, to sai Allah ya tashi wani da zai nuna wannan kuskuren, ya nuna menene daidai. Li'anna hadhihi al-umma shuhada'u 'ala an-nas, domin su wannan al'umma ta manzon Allah su ne masu kafa shaida, masu bayar da shaida akan mutane. Da taqulu shuhada 'ala an-nas, domin ku kasance masu shaida akan mutane. Wa hum shuhada'ullahi fil ard, kuma su ne shaidar Allah a ban ƙasa, wanda suka kafa masa shaida akan cewa mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, wanda suka ce mutumin banza ne, mutumin banza ne, ko da bayan mutuwarsa ne. Wa hum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, wannan al'umma ta manzon Allah su ne mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar domin mutane. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna horo da kyakkyawa, suna hana munkari, ba sa ganin munkari kuma su yi shiru. Fala budda an abinna an ta'mura bi kulli ma'rufin wa tanha an kulli munkar. Daka ba makawa wannan al'umma ta manzon Allah su yi umarni da kowane abin da yake ma'ruf ne, su yi hani game da duk wani abu da yake munkar ne. Kowa ya aikata shi in dai munkar ne, to ba za su yi shiru ba, su yi masa kara. A ce to ai tunda wane ne ya faɗa, to a rufe, kar a yi bayani. Wannan al'umma Allah ya tsare ta daga wannan. Duk wanda ya kuskure, komai girmansa, za a fito a nuna kuskurensa. Sai dai a samu wani lokacin kuskure wajen nuna kuskuren, a ci mutuncin malamin ko a yi wani abu na jafa'i game da shi wanda kuma bai cancanci haka ba. Wannan sai a samu kuskure ta nan ɓangaren. Amma dai a aikin su ne horo da kyakkyawa da hana mummuna. In suka ga munkari ba sa bari. Saɓanin yadda Yahudawa suke, su kanu la hauna an munkarin falo. Su Yahudawa in sun ga munkari ba sa hanawa, shi yasa Allah ya la'ance su. Amma wannan al'umma su Allah ya tsare su daga wannan. Fa idza kana fiha man ya'muru bi munkarin muta'awwilan, fala budda an yakuna fiha man ya'muru bi dhalika al-ma'ruf. To idan ya kasance a cikin wannan al'umma ta manzon Allah akwai wanda yake yin umarni da munkari yana mai yin tawili, ta hanyar tawili yana horo da abin da yake munkar ne, to fala budda an yakuna fiha, ko kuma ba makawa a samu a cikin wannan al'ummar dai man ya'muru bi dhalika al-ma'ruf, wanda zai tashi ya yin umarni da wancan ma'ruf din. Sai an samu wanda zai zo ya bayyana abin da yake ma'ruf, kuma a samu wanda za su tashi su bayyana wancan kuskuren da shi wancan yake kansa. Fa amma al-ihtijaju bi fi'li ta'ifatin min as-siddiqin, amma kafa hujja da aikin wata tawaga daga cikin siddiqai da Abu Talib al-Makki yayi fi mas'alatin naza'ahum fiha a'da'uhum fa batil, naza'ahum fiha a'da'uhum fa batil. Wato a kafa hujja da shi Abu Talib al-Makki yayi da aikin wata tawaga daga cikin siddiƙai a cikin mas'alar da maƙiyansu akan wannan mas'alan sun yi jayayya da su akanta, fa batilun, to kafa hujja da wannan batil. Waɗanda suke ganin halaccin as-sama To akwai waɗanda suke kuma ganin me rashin halaccinsa, suke inkari akai. To ba za ka goyi bayan wata tawaga daga cikin siddiƙai ba ka kafa hujja da wannan, alhali mas'ala ce da aka yi shayayya. Inda wani abu ne da aka yi ijma'i, to suka yi hujja da shi, wani abu da ba a samu wanda ya saba akai ba. Amma matsala ce da aka yi saɓani, bal ma wanda suka saba din sun fi yawa, suka yi inkarin abin sun fi yawa. To ba za ka yi hujja da waɗanda suka yarda da abin ba a matsayin cewa abin daidai ne. Wannan batil fa batilun, kuskure ne. Bal law kana al munazi'u lahum aqalla minhum adada wa adna manzila lam takun al hujjatu ma ahadihima. Yace bari ma da a ce mai jayayya da su, wanda yake jayayya da masu halatta as-sama, aqalla minhum adadan, bai kai su yawan adadi ba. A kaddara masu cewa as-sama daidai ne an samu siddiqi 70, masu cewa ba daidai ba ne an samu siddiqi 40 misali. Wa adna manzila, sannan masu cewa sama din daidai ne, wato da masu cewa ba daidai ba ne, masu cewa ba daidai ba ne ba su kai wancan daraja ba, an gane, ba su kai waɗancan daraja ba. To lam takun hujjatu ma ahadihima, hujja ba za ta kasance tare da ɗayansu ba. Ba za mu ce waɗancan tunda sun fi yawa ko sun fi abin nan matsayin daraja, to su suke tare da hujja. Shi yasa cewa jumhur suna kan matsala kaza bai zama hujja. Cewa jumhur su suke da fahimta, ana iya samun jumhur su tafi akan ra'ayi, mutum ɗaya yana kan saɓanin su kuma shine akan daidai. Ana samun wannan. Zaka cewa wannan shine mazhabin jumhur, wanda ba hujja ba, baka ce komai ba. Kasan wani malami zai zo ya yaudare ku, akwai masu irin wannan dubarar. Sai ce wannan duk da ya san wancan mazhabin ya fi ƙarfin hujja, sai ce amma wannan shine mazhabin jumhur. Mazhabin jumhur bai zama hujja, ba shi da hujja ba. Shi ne mala yake cewa ko da ba su kai su daraja ba waɗanda suka saba musu, to bai hujja ba za ta kasance tare da ɗaya daga cikinsu ba, illa bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai tare da goyon bayan littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Fa innahu bidhalika umirat al-umma, domin da wannan aka umarci al'umma, riko da alqur'ani da sunna shi aka umarci al'umma. Ba za ka ce tunda wannan su suka fi yawa, su suka fi daraja, su suka fi kaza, da haka su suke kan daidai, ba a yin hujja da wannan, kuskure ne, kamar yadda Abu Talib al-Makki yayi. Duk da shi ma wanda ya hujja da su ma su ne yan kaɗan. Wai wanda ma ya hujja da masu yawa ɗin bai yi daidai ba, balantana shi da ya hujja da mafi kankanta ta fuskar daraja da kuma yawa. Kuma qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah kuma ku yi biyayya ga manzon nan, wa ulil amri minkum, da kuma shugabanni, jagororin al'amari wanda suke jagorantar al'amarin rayuwanku da addininku, minkum, daga cikinku. Ku yi biyayya ga wa'innan. Biyayya ga Allah wajibi ne kuma ana yin ta mutlaqan, haka biyayya ga manzon Allah wajibi ne kuma ana yin ta mutlaqan. Amma biyayya ga shugabanni ana yin ta muqayyada, tare da kaidi, sai fa idan abin da suka yi umarni bai saba wa Allah da manzonsa ba. To sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, bai ce ku bi mafi yawa ba, ko ba ce farudduhu ila al-jumhur, ku mai da shi zuwa ga mafi yawa. A'a, ba demokuraɗiyya ake yi ba, addini ake yi. Farudduhu ila Allah war rasul. Demokuraɗiyya ne ake kallon wa yafi yawa, amma a addini ana kallon wa yafi ƙarfin hujja ne, wa yake tare da Qur'ani, wa yake tare da sunna. In kun yi jayayya a cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kuna yin imani da Allah da ranar lahira. Amma idan kaga ana suwa da su suka fi yawa, suwa ne su mazhabobi al-mazahibul arba'a duk suna kan wannan ra'ayin, sannan kuma kaza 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 duk akan wannan ra'ayin suke, suwa ne dan albarkacin masu albarka, jikokin annabawa ne, kaza kaza, suna tare da wannan ra'ayin. Kai ka zo ka ga taron da aka yi wajen maulidin nan, sai da filin ƙwallo ya cika har sama. So yake nuna wannan taron da aka yi ya nuna abin da aka yi daidai ne. Haka wannan ba shi da bai zama hujja wannan. In ka je filin ƙwallo ka gani, bai hina maulidi cika ba. Filin ƙwallo Ya na maulidi cika. Wannan sai a ce shikenan hilin ƙwallo ya zama daidai. Shi ba wannan ne abin dubawa, hujja ce abin dubawa, ko yaushe hujja ake dubawa. Wa min al-ma'lumi, ko na yi tsallake, fa idza tanaza'at al-umma wa ulatu al-umuri min as-siddiqina wa ghayrihim, idan al'umma suka yi jayayya da kuma jagororin al'amurra na addini, min as-siddiqin, ana manyan malamai na addini ko manyan malamai ko shugabanni daga cikin siddiƙai, wa ghairihim, da wasunsu suka yi jayayya akan wani abu, ko da ulul amri din ne suka zo da wani abu da ba su samu daidaito da sauran malamai a kansa ba, wanda kuma alhali suna cikin ulul amr. Ulul amr su ne malamai da kuma shugabanni, duk suna cikin ulul amr. Bangarori ne guda biyu, da duka a haɗe abin yake, malaman su ne shugabannin, daga baya ne aka zo aka raba. Kenan dukkanin su ulul amri ne, sai dai wannan yana kula da wani ɓangare, wannan yana kula da wani ɓangare. To sai kuka yi jayayya akan wani al'amari, kuma waɗanda suka yi jayayyar suna daga cikin siddiƙai da wasunsu, fa alaihim jami'ihim an yaruddu ma tanaza'u fihi ila Allah wa rasulihi. To wajibi ne akan su gaba ɗayan su su mayar da abin da suka yi jayayya a cikin sa zuwa ga Allah da manzansa, zuwa ga Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya wajaba akan su. Wa min al-ma'lumi anna as-siddiqin alladhina abahu ba'da al-muskiri, yana daga cikin abin da yake sananne, a siddiƙan nan da suka halatta wani sashi na abin da yake sa maye, wanda shine nabiz, kanu asbaqa min ha'ula'i wa aksara wa akbara, sun kasance sun fi gabatuwa fiye da wa'innan da suka halatta as-sama, wa aksara sun fi su yawa, wa akbara sun fi su girman daraja. Wa kadhalika alladhina istahallu al-mut'a was-sarf, haka wanda suka halatta muta'a, suka halatta wani sashi na riba, wa ba'da al-mata'im al-khabitha wal hushush, da wani sashi na wani nau'in abinci mai muni da dangin wato ciyawa da ake ci ko ake shaƙa, wanda suke sa maye kamar wiwi ko taba ko wani abu. Wanda zai da stahallu al-qitala fil fitna, da wanda suka halatta yin yaƙi a cikin fitina, duka zaka samu muta'awwilina mu'taqidina annahum ala al-haqqi wa ghairi dhalik. Tawili suke yi a zuciyansu, suna jin cewa akan gaskiya suke da wani wannan. Ba sun yi haka ba ne da gayya, sun yi da bisa ijtihadi, bisa tawili, suna ganin abin da suke kai daidai ne. Hum asbaqu min haula'i wa aksar wa akbar, haka su sun fi gabatuwa fiye da wa'innan, kuma sun fi su yawa, sun fi su girma. Amma duk da haka ba a goyi bayan daidai abin kuskuren su ba, ba a goyi bayan kuskuren su ba, saboda ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana wa'innan da ba su kai su daraja ba. In har ba a yadda da kuskuren waɗancan ba da suka fi wa'innan daraja, domin babu aula kar a yadda da kuskuren wa'innan da Kushairi yake so a goyi bayan su. Abin nan Abu Talib al-Makki, fa idza nuhiya amma naha Allahu anhu wa rasuluhu, to idan aka yi hani game da abin da Allah da manzansa suka yi hani, lam yakul li ahadin an yaqula, bai dace ba ko baya dacewa ga wani ya ce hadha inkarun ala kaza wa kaza, wannan abin da kuka yi inkari ne akan kaza da kaza, rajulan min as-sabiqin wat tabi'in, ya ambaci wani mutum daga cikin magabata ko tabi'ai ya ce to kun yi ma wani inkari. Idan aka yi hani game da wani abu da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, amma an samu wani cikin wasu manya-manyan malamai, wani ya samu zalla ko ya samu kuskure wajen fadawa cikin wannan abin da Allah ya hana ko manzansa, bisa tawili ko ijtihadi, ba daidai ba ne wani ya zo ya ce to yanzu idan kuka ce abu wannan, to ai an saba wa Imamu Malik. Idan kuka ce abu wannan hadisin, ba haka ƴan malikiya suke cewa ba? Kwanan nan ma na ji wancan na Najeriya, wannan dan malam Gumi yana faɗar irin wannan. A wannan Dr. Ahmad wannan shi yana ganin kamar Imamu Malik shi ne yafi kowa ilimi, yafi kowa kaza, yafi kowa kaza, ya faɗi falalansa, duk mun yarda da wannan, ya faɗi abubuwa na falalansa. To da haka idan ya faɗi magana, tun da kaga bai aiki da hadisin nan ba, to yana ganin hadisin ba daidai ba ne, ko kaza ko kaza ko kaza, ya faɗi wasu abubuwa. Ma'ana dai shi yana ganin abi Imamu Malik a cikin duk abin da ya zo da shi, ko da ko akwai hadisi ƙararar da ya saba masa.
Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Shine Malam Ibnu Taymiya yake faɗa ana. Kar a kawo maganan Allah da manzansa a ce Allah ya hana kaza, manzo Allah ya kaza, ce to dan kun faɗi haka, to ai wannan inkari ne akan malam wani cikin magabata. Fa inna hadha al-inkara kana min nuzara'ihim, domin wannan inkarin da aka ambata game da wannan abin da shi wancan ya yarda da shi, inkari ne da ya zo daga tsarakunsu, ba ma'ana ba na yanzu ba ne suka yi musu inkari, tsarakunsu ne tun na zamaninsu suka yi musu inkari. Sai da fatan fahimta kenan, ba yanzu ba ne ake ƙoƙarin gano kuskuren su a ce Imam Malik ya yi kuskure. Wannan abin da Imam Malik ya tafi akan sa misali tun a wancan lokaci, a wannan lokaci akwai wanda sun saba masa akan wannan. Kenan kar ka kalli cewa na yanzu ne suke saba wa Malik, a tun lokacin sa an saba masa akan wannan abu. Da aka ya ce fa inna hadha al-inkara kana min nuzara'i, wannan inkarin ai daga tsarakun su ne. Wa man huwa fawqahum, wani inkarin ma daga wanda ya fi su matsayi shine ya musu inkari, aw qariban minhum, ko wanda yake kusa da su ta fuskan daraja. Wa inda tanazu'i, a gurin jayayya, fal maraddu ila Allah wa rasulihi, makoma ana koma ne zuwa ga Allah da manzansa, ba zuwa ga mai wani kowa ne ya ce ba. Walakin man dhahaba ila al-qawl al-marjuh yantafi'u bihi fi uzrin ko fi uzr al-muta'awwilin. Amma wanda ya tafi zuwa ga wani kauli marjuh wanda an fi shi ƙarfi, an fi shi ƙarfin hujja, kuma yake amfanuwa da wannan kaulin, yake kafa hujja da shi, fi uzrul muta'awwilin, za a sa shi cikin uzurin masu tawili, yana cikin uzurin masu tawili, za a yi masa uzuri a matsayin tawili yake yi, ba za a kafirta shi da wannan ba misali, ko a bid'antar da shi ko wani abu irin wannan, ko a fasikantar da shi. Fa inna ammata ma harramahu Allah misla qatl an-nafs bighairi haqqin, domin yawa yawan abin da Allah ya haramta, misali irin su kashe kai, kashe rai ba bisa haƙƙi ba, wa misla zina, irin su zina, wal khamr wal maisir wal amwal wal a'rad, abubuwa da Allah ya haramta na zina da giya da caca da dukiyoyi da Allah ya haramta ba a ci ba bisa haƙƙi ba, da mutunci irin su zina da sauransu, da abubuwa na halatta mutuncin wani ko cin mutuncin wani ba bisa haƙƙi ba, duk waɗannan abubuwa idan ka bibiye su, qad istahalla ba'd anwa'ihi tawa'ifu min al-ummati bit-ta'wil, an samu wata tawaga daga cikin al'ummar manzon Allah sun halatta wani sashi nashi da tawili. Kaga abin nan, aure akwai auren mutu'a, an gane? In ka zo kan giya akwai nabiz, in ka zo kan caca ma akwai wanda aka wasu suke ƙoƙarin halatta shi, kuma in ka duba caca ne. Haka ɓangaren dukiya, abin da ya shafi riba, haka ɓangaren al'arad, sai da aka samu wata ta'ifa daga cikin wannan al'umma suka halatta wannan abun, har da kisan kai, har kisan kai, ma'ana waɗanda suka halatta yin yaƙi a cikin fitina. In an yaƙi sai an yi kisan kai, amma suka nuna daidai ne. Mun fahimta? Kaga duk wani abu da Allah ya hana sai da aka samu wasu sun halatta shi da tawili. Wa fil mustahillina qaumun min salihil umma, kuma cikin masu halattawar akwai wasu mutane daga cikin nagartattun al'ummar, mutanen kirki a cikin al'ummar, kuma su suke tare da wannan kuskuren. Wa ahlil ilmi, cikin su akwai ma'abuta ilimi, wal imani, akwai ma'abuta imani, minhum, daga cikin su, kuma suna tare da wannan kuskuren. Lakin al mustahillu lidhalik, sai dai duk wanda yake halatta irin wannan abubuwa, la yataqidu annahu min al muharramat, baya kudurcewa a ransa cewa wannan abun haramun ne, baya kudurce haka, ya halatta ne bisa tawili ko bisa ijtihadi. Wala annahu dakhilun fi ma zamahu Allah wa rasuluhu, baya ji a ransa cewa wannan abun yana shiga cikin abin da Allah ya zarga da manzansa. In ya gamsu da haka ba zai aikata ba, in ya gamsu da haka ba zai aikata ba. Fal muqatilu fi fil fitnati muta'awwilan, wanda yake yin yaƙi a cikin fitina, muta'awwilan, yana mai yin tawili, la ya'taqidu annahu qatala mu'minan bighairi haqqin, baya ji a ransa ya kashe wani mumini ba bisa haƙƙi ba, baya ji a ransa haka. Wal mubihu lil mut'a wal hushush wa nikahil muhallil, haka wanda yake halatta mut'a da su taba da auren kisan wuta, akwai wanda sun halatta shi cikin magabata. La ya'taqidu annahu abaha zinan wa safaha, baya ji a ransa cewa ya halatta zina ko ya halatta abin nan, ya halatta kisan, wato zubar da jini, baya ji a ransa haka. Wal mubihu lin nabidh al muta'awwal fihi, haka wanda yake halatta nabiz wanda aka yi tawili game da shi. Walibadi anwa'il mu'amalat ar-rubawiyya, da wanda yake halatta wani sashi na mu'amaloli na riba, wa uqudil mukhatarat, da kuma uqud, wato kulla, wato wata abin nan, kulla wani abu na uqud kamar kasuwanci. Uqud al-aqdu shine a kulla wata mu'amala kamar cinikayya da sauransu. Aure yana cikin dangin uqud, tunda kulla shi ake da bangarori guda biyu, kasuwanci, kwadago, kaza, suna dangin uqud. Ina riƙe da sunan shi da suna da Hausa ya kasa zuwa. Ba na so in ce harƙalla, dan kalmar harƙalla wani lokacin tana zuwa da ma'ana mai muni a Hausa. Wani turanci ne wannan, wani kwantara. To wannan uqud na al-mukhatarat, wanda yake akwai mukhatarat, hadari a ciki da garari da jahala da wane ne da ya saba ma shari'a, amma duk da haka akwai wanda sun halatta wani sashi na uqud, misali kamar auren mutu'a da sauransu. La ya'taqidu annahu abaha al-khamra wal maisira war riba, baya ji a ransa cewa ya halatta giya ko ya halatta caca ko ya halatta riba, baya ji haka a ransa. Akwai gaba guda ɗaya ga ta nan gajeriya, wanda inda ita ce za ta fito da ƙarshen magana, sai mun sa ta ciki. Walakin wuqu'u misl hadhihi at-ta'wil min hadhihi al-a'imma al-matbu'in, sai dai fadawa cikin misalin irin wannan tawili daga jagorori da ake musu biyayya, ahlul ilmi wal iman, ma'abuta ilimi da imani, sara min asbabil mihani wal fitna. Wannan sai ya zamo daga cikin sabubba da suke janyo jarrabawa da fitina a cikin al'umma, saboda wasu manyan malamai sun fada ciki. Fa innal ladhina yu'azzimunahum, domin waɗanda suke girmama wa'annan malaman, qad yaqtaduna bihim fi dhalik, qad yaqtaduna bihim fi dhalik, za su yi koyi da su a cikin wannan kuskure nasu. A ce ai malam wane ne ya aikata, kai malam wane zaka ce yayi kuskure? Akwai wanda cikin su ma suke ganin malaman su ba sa kuskure, daga duk abin da suka yi za su bi su akai. Wa qad la yaqifuna inda al-hadd alladhi intaha ilayhi ulaik. Matsala ta biyu, bayan wa'annan manyan malaman za a yi musu biyayya, sannan abu na biyu, su wanda za su yi biyayya ba za su tsaya inda malaman suka tsaya ba. Wa qad la yaqifuna inda al-hadd alladhi intaha ilayhi ulaik, ba za su tsaya inda suka tsaya ba, sai sun wuce. Bal ya'tadduna, nan kusa ta'un, bal ya'taduna zalik, sai sun tsallake wannan. Wa yaziduna ziyadatin, su ƙara wasu ƙare-ƙare, lam tasduru min ulaika la'imma as-sada, wanda bai faru daga waɗancan jagororin ba, su ƙaƙƙara abubuwan da waɗancan manyan jagororin ba su faɗa ba. Wallazina ya'maluna tahrima jinsi zalika al-fi'l, su kuma waɗanda suke aikata haramcin jinsin wancan aikin. Wallazina ya'maluna tahrima jinsi zalika al-fi'l, waɗanda suke aikata haramcin jinsin waɗancan ayyuka, kad ya'taduna alal muta'awwilin, waɗanda suke ganin waɗancan ayyukan haramun ne, misali kamar ire-irenmu da muke ganin sama haramun ne, ko muke ganin sa ba mai kyau ba ne. To ana iya samu wasu daga cikin ire-iren wanda suke ganin abin ba daidai ba ne, kad ya'tadduna alal muta'awwilina bi naw'in min adh-dhammi, za su iya yin ta'addanci akan masu tawilin can da wani nau'i na zargi, fi ba huwa maghfurun lahum, cikin abin da Allah ya gafarta musu shi. An gane, yanzu wani za a iya samu ne ya zagi Imam Malik bisa wani kuskure da yayi, ko ya zagi Imam Shafi'i bisa wani kuskure da yayi. Kun fahimta? Cikin waɗanda suke inkarin wannan kuskuren har ma ya zage shi, ana iya samun wannan kuma. Wa yattabi'uhum akharun, wasu kuma su yi musu biyayya akan wannan, su ba su yi ta zagin su. Fa yaziduna fi zammi, sai su ƙara zargi akan zargi na baya. Ma yastahilluna bihi min a'radi ikhwanihim, wanda za su yi amfani da wannan su halatta mutuncin ƴan uwansu, wa ghairi a'radihim, da wani abu kuma wanda ba mutuncin su ba, kamar jinin su da sauransu. Ma harrama Allah wa rasuluhu, abin da Allah da manzansa suka haramta. Fa hadha waqi'un kasirun fi mawaridin niza, wannan abu ne da yake faruwa da yawa a guri da aka samu jayayya, alladhi waqa fihi khata'un min kibarul ulama, wanda aka samu kuskure ya faru a tattare da wannan a cikin manya-manyan malamai. Wasu su goya musu baya akan kuskuren su yi ta kare su, wasu kuma Su yi jafa'i a kansu, su yi ta zagin su, suna cin mutuncinsu. To wannan ita ce fitinar da ake samu a duk lokacin da aka samu niza irin wannan. Amma waɗanda suka fada cikin kuskuren, abin a yi musu uzuri ne, saboda suna da kyawawan ayyuka da ya fifici kuskurensu. Za mu zo mu ci gaba da wannan gaba insha Allah in muka zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.